Wajen fitar da haƙiƙar manhajin shi radiyallahu anhu, ko ya zama littafi, ko ya zama wani series na lecture, ko ya zama duka. Dan in an yi littafi ba kowa ke karanta. Waɗanda suke iya karatu a ba su, waɗanda suke saurare a karanta musu su ji, lallai zai isar da sako zuwa ga fuskoki guda. Fuska ta farko, waɗanda suke akan manhajin Shehu na gaskiya, wanda suna nan suna samun tsangwama ta fuska guda. Fuskar munkirai sai a yi ta ɗauko maganganu ana jifa ana cewa rufa rufa suke. Sai fuskar waɗancan masu da'awan soyayya sai suna jifan da suna cewa kai mahajubi ne, kai munkirin Shehu ne, da sauran kalmomi kaɗai dan ka ce baka yarda a yi wa nahajin Shehu tuwa da kwana. Da haka zai isar da sako ga duk waɗannan ɓangarori guda uku. Muna fata Lajnatu Sab'a, tun da shi Maulana shi ya kawo wannan maudu'in, lallai Lajnatu Sab'a su haɗu su yi wani bahasi ƙayyimi akan manufofin Shehu. Na san kun fi ni sanin masajir da maraji, amma mafi girman su idan aka kalli diwani, saboda ya ce shi ne samarar rayuwar shi. Idan aka kalli Jawahirul Rasail, waɗannan guda biyu za su taimaka mana sosai wajen gane manhajin Shehu radiyallahu anhu. Sai fira da ya riƙa yi da 'yan jaridu da gidajen rediyoyi da talabijin, shi ma za a samu abubuwa da yawa. Akwai wani littafi da aka rubuta a maza ƙarashin tsohuwa da ida'at haula Shehu radiyallahu anhu, shi ma zai taimaka ƙwarai. A yafe mini, ni ba kalma da yi ba kuma na faɗa. Zan miƙa abin magana ga jagoran tafiya mai tafiya mai aiki, Maulana Dr. Idris. Abin da yasa na zaɓi fara yin magana, na san idan ana tafiya da babbar yaro, yaro ake turawa, saboda da aka ya kauce sai a tura shi. Da haka na ɗan jagwalgwala abin da ta jagwalgwala, zan miƙa zuwa gare su, shi kuma sai ya mana tafsiri duk abin da yake ganin zai tafsiri a kai, da kuma faɗa mana abin da ba ni ban san shi ba ba balle in faɗa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mu sani ba ko generation namu na samu dama haka. To sai a canza nawa guda uku. Alhamdulillah, mun ji Sheikh Sayyidi Koza ya ce ya yi shimfiɗa. Kuma daga shimfiɗa ake gane wani irin zama za a yi. In ka je ba wanda aka baka tabarmar kaba, ina tsammanin in ka yi da cin zaka kwana ka san kwana ɗaya za ka tafi. Ba a shirya ba. Sai ya yi shimfiɗa kuma ya ce dakta zai ɗora. Kafin ba wa dakta, abin da nake so ƙara mana albishir. Wato so waɗannan bayan Allah, alhamdulillah, haɗuwa da su abun alfahari ne kuma abun gode wa Allah ne. Ta fuskar samuwar duk abin da muke buƙata zahiri da batini. Shi dakta wanda zai karɓa a yanzu, in ka gaishe sai ka ce ga prof ya zo. Yanzu ba da prof ya fi shi haske ba, ban sani ba ko wani prof ya riga shi da yawa Abuja ne. Amma da ka gaishe ga prof, haka abu yake. Ko abin da zai ƙara ma sha'awa ba ka mamaki, yana magana za ka ɗauka prof yake magana. Duk mai bisa social media ya san haka abu yake. Kuma ƙarin abin sha'awa shine ya yi haƙuri dai ba dan sharifi ne jikan manzon Allah. Kada ka ɗauka kawai dakta ɗin ne, a'a, an gaya mu kuma an mun albishir muna tare da jinin manzon Allah. Shi dakta ne zai magana yanzu. Shi yasa na karɓa dan in faɗi wannan a gane ba irin matsayin da ake. Shi yasa na ce haɗuwa da su abun gode wa Allah. Zahiri ko da baɗini. So wannan shi ne zai magana a yanzu, ga matsayinsa a can, ga matsayinsa a nan. A halar da ya irin matsayinsa. Jika ne daga jika makin Allah. Sannan kuma a tafiyar mu ga matsayin da ya kai, dakta ne, bayan dakta ne kuma shine coordinator na Qafilatul Muhabba na Najeriya gaba ɗaya. To kaga zahiri da batini sai mu gode wa Allah. So dakta, muna godiya da wannan soyayya, Allah ya ƙara muku lafiya, Allah ya saka da alkhairi. Muna fata za ci gaba da dafa mana saboda samun wata yadda dakta yake faɗi yanzu cewa mu yara ne, in mun yi gaba sai a raka mu. Allah ya ƙara lafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على النبي الكريم. أما بعد، Manyan shehannanmu, manyan shugabanni, musamman Maulana Khalifa da babban malaminmu Maulana Imam Sheikh Munir Adam Koza, hafizahullah wa ra'ahu. Shugabanni na wannan dukkan kwamiti Lajnatu Sab'a, wanda daga jin sunan kasan sun ɗaukano hasken innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Yan uwana almajirai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A gaskiyance ba ni da wata kalma. Maulana Imam ya gama duk wani jawabi da ya kamata a yi, kuma su dama kalmar su kalmomi ce. Idan zuciya ta cika da haske, to sai ya zama ta samu wirasa irin ta manzan Allah. Mun sani shi ke da takaitattun kalmomi da in an zo sharhin su, to ana buƙatar sifili mai yawa na littafi domin fakkin abin da yake cikinsu, saboda tsabar ramzi da ishara. Kowa ya saurari jawaban a Maulana Imam zai tabbatar da haka. Allah ya saka masa da alkhairi. A gaskiya zan iya cewa wannan zaman mun ƙaru da shi matuƙa da gaske, tun daga shigowar irin abubuwan da muka riska da karatu da aka yi mana na diwani na Maulana Shekul Islam, wanda alhamdulillahi abin da aka nema a gabatar shine ƙarin haske akan abin da yake cikin diwani, wanda zan iya cewa kusan jawaban da Maulana Imam ya yi, ya yi kusan talkisi ne na abin da aka karanta. Ko da ko bai riske shi gaba ɗaya ba, to ya riski mafi yawansa. Jan hankali na ga ‘yan uwa shi ne, su maganganu na bayan Allah suna da buƙatar natsuwa sosai kafin a isa zuwa ga fahimtar abin da yake cikinsu. Musamman an faɗa mana a yanzu, diwani shi ne zamara na rayuwar Maulana Shekul Islam, wanda a wannan zamanin kusan kowa yana iya ɗaukar diwani na Maulana Shekul Islam ya fassara gwargwadon irin fahimtarsa, ya yi ta'aliki akan maganar Shehu radiyallahu ta'ala. Jan hankalin da zan yi ga ɗan uwa a nan shi, ita magana wanda aka saba yin ta al'ada da tana da bambanci da maganar da za a yi ta a salo na waƙa. Waƙa wani abu ne mai wahalar gaske isa zuwa ga ma'anar da shi sha'i yake so ya isa. Ba abu ne mai sauƙi mutum ya ɗauki diwani na Maulana Shekul Islam kuma ya zama ya isa zuwa ga ma'anar da Maulana yake son yin magana. Wannan yana buƙatar ƙwarewa a fannoni masu tarin yawa. Mun sani idan ba wai dirasa ta fannoni daban-daban ba. A'a, mu ɗauka a ce wannan magana ce da aka yi nazam ɗinta, manzuma ce, muna buƙatar za mu yi sharhinta. Dirasa adabiyya. Wannan dirasar adabiyya da za mu kalli shakalinta, mu kalli madmun ɗinta, muna da buƙatar aƙalla ƙwarewa cikin abubuwa guda shida. Aƙalla abu guda shida. Idan ina so in kalli madmun na kasida, dole sai na zama ƙwararre wajen iya karanta a'ifa ta shi sha'i. Wanda karanta a'ifan nan shi ma fanni ne mai faɗin gaske da yake da buƙatar nazari, yake da buƙatar karanta rayuwar sha'iri, a ina yake, a wani yanayi, abubuwa masu tarin yawa kafin ka isa zuwa ga fahimtar a'ifarsa. Tukunna a dawo a karanta afkar ɗinsa, wasu afkar ne a cikin wannan ƙasida, Kuma me yasa yake so ya isar da wayannan afkar ɗin? Menene nauyin afkar ɗin adabiyya? Dole sai an kalli wannan. Sannan kuma a dawo a kalli abu mafi wahala, shine khayal ɗinsa, wanda a ƙarƙashin kallon khayal shine sura at-taswir. Fannoni ne masu tarin yawa. Wani zai iya zuwa ya ɗauki wata zawiya guda ɗaya. Maulana Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Sa'id Makari hafizahullah, mun sani a masters ɗinsa, digirinsa na biyu, ya yi ne akan Arramzu Sufi a cikin waƙoƙin Maulana Sheikhul Islam, wanda PhD ɗinsa, digirinsa na uku kuma, ya yi ne akan asura shiriya. Ka kalli waɗannan fannonin guda biyu, fanni ne guda ɗaya, ko da ke za mu iya cewa ana cewa sura fanni ne a cikin usulubiyya, amma abin da nake so mu ɗauka a nan shi ne duk fanni ɗaya idan ka ɗauka yana da buƙatar mutum ya kulle kansa a cikin ɗaki kafin ya isa zuwa ga fahimtar me sha'iri yake so ya faɗa. A wannan gabar baka kammala, sai ka dawo ka karanta lugha da uslub na sha'iri, da wata irin lugha ya yi amfani, me yasa ya yi amfani da ita, da wani irin uslub ya yi amfani da shi, me yasa ya yi amfani da shi. Sannan ka zo ka kalli bina'ul qasida, akan wani tsari ya gina wannan kasida, da me yake buɗewa waƙarsa, ta ya yake takallusi daga mabuɗin waƙarsa ya isa zuwa ga madmunin abin da yake so ya isa, kuma da menene yake karewa kasidarsa, me yasa ya buɗe abu kaza, kasida kaza da abu kaza, me yasa yake takallusi da abu kaza. Duka wannan sai ka karanta shi kafin a isa zuwa ga karanta musika. To waɗannan fannonin da na faɗa guda shida ga mai dirasa adabiyya, mun sani ba abu ne mai sauƙi ba, ba abu ne wanda kowane irin mutum zai iya ɗaukansa a bakin hanya kawai ɗauki littafi, ɗau kasida ya ce zai karanta. A gefen wannan, mai karanta sufanci ko mai karanta littattafai na sufaye yana buƙatar ƙari fahimtar mustalahatunsu, fahimtar rumus nasu. A wannan zamanin ya zama zamanin da ba a yi wa ilimi adalci, wanda bai san fanni guda ɗaya a cikin waɗannan funun ɗin ba shi ne za ka ga ya ɗauko diwanin Maulana Shekul Islam yana cewa Shehu ya ce kaza a kaza, Shehu ya ce kaza. Wannan kuma ba magana ce ta cewa manyan Maulana Shekul Islam ba, hatta masoya. Hatta masoya. Ina misali sau da yawa akan faɗin wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtan, da yadda da yawa daga cikin masoya ke fassara ta, da yawa daga cikin maƙiya ke fassara ta. Amma mun san lokacin da Maulana Sheikh Abubakar Atiku ya ɗauko wannan baituka ya yi tahlilinsu, tahlili na wanda za ka iya cewa a zamaninsa ya dace da irin wannan makami, kuma an fito da abin da yake cikin waɗannan baituka. Amma tahlili ne wanda an kalli jannatul kulli a matsayin ramzi, ba wai a matsayin lafazi. Mawaƙa suna amfani da lafazin janna, ba wai suna nufin aljanna da kake nufi ta hakika ba, suna nufin aljanna majazi, wanda kuma sanannen abu ne kafin zuwan Maulana Shekul Islam an yi amfani da lafazin jannatul kulli ga mawaƙan Andalus nan da yawa. Ya ala Andalus lillahi rukumu ma'un wa zillun wa anharun wa ahjari, ma jannatul kulli illa fi biladikum, ma jannatul kulli illa fi biladikum. Da Ibn Khafaja yake, wanda anan za a iya cewa to yana nufin wancan jannatul kulli ba ita yake nufi, yana kallon jannatul kulli ne a nan majazan da kallon jannatul kulli a garin Andalus. Ɗan uwa, lalle wajibi a karatun da Imam ya mana fahimci cewa lalle bayan Allah isa zuwa ga fahimtar sakonninsu, isa zuwa ga fahimtar maganganunsu da kuma tsayawa a kan manhajinsu, wallahi wani abu ne wanda za mu iya cewa jikin lahazara ke.
Ba za su bar ni ba. Ba za su bar ni ba.
Sidar da aka karanta mana a yanzu babban misali ne, uridu da khairul khairul fara, wanda za mu iya cewa ta yi talkisin tafiyar Maulana Shekul Islam ta baki ɗaya.
Duk abin da na samu, farkon kasidar na nufin cewa duk abin da na samu da manzan Allah na samu. Alaƙa ta da sayyidina Rasulullahi alaƙa ce ta mutaba'a, ba wai alaƙa ce ta mahabba ko ba, mahabba ce da mutaba'a. Falam aqu ghayra al-mustafa la sujadiya siwa zikri kullum kullum malama bala'i. Sannan yayi magana akan da'awa ta ɗariƙarsa da abin da yake kira akan ɗariƙar, me yasa aka kira akan ɗariƙar, da kuma irin abin da Allah ta'ala ya bani. Na taɓa jin Maulana Sheikh Muhammad Al-Amin a ƙasar Sudan yana fassara wala yakun isra dina hasan min ibna bal lubbi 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 ma ba qadi. Yace da yawa idan an zo sharhin lubbi lubbi, kowa na fassara shi da irin abin da yake fassarawa, amma hakikatan lubbu na farko la ilaha illa huwa, lubbu na biyu la ilaha illa anta, lubbu na uku la ilaha illa ana. Kololuwa shekul islam yana so almajirinsa a same shi daidaitacce a makamin islam da makamin iman da makamin insan. Haka har zuwa abubuwan da ya faɗa a gaba, wa'yanda da yawan kowa na iya ɗaukowa ya ci balbala shi wa lura wa ainihin yau ba a yi Muhammadin a ɗauke shi da jazba da shauƙi, kowa ne ya fasara yadda ya gana ba, amma in an koma wajen ma'abota abin za su faɗa maka abin da kwakwalwar da take tsammani ba shi ne abin da ake tsammani ba. Ƙololuwar abin da ake isharatar maka shi ne mahabba ce da mutawa. Lallai ɗan uwa, wannan jan hankali da imam ya mana, Allah ya saka masa alkhairi. A jan hankali da ya kamata ya sa shi a cikin ma'auni, kuma ina rufe mana da waɗannan kalmomi. Sani tasawuf dole ne haƙuri. Tasawuf har alkiyama ta tashi, suka matanci maganganu a kansa har alkiyama ta tashi ba za a daina ba. Har alkiyama, saboda akwai bambanci tsakanin idan dai har ilimin da yake na zahiri, ilimin alola da tsarki da sallah, ruku'u da sujada, har yau ba a daina saɓani a kansa ba, to ina ga ilimin da kuma yake koyi ne? Ba zai taɓa yiwa mu ce ba zai yiwu a ce wai kowa ya fahimci abin da sufi ke son faɗa ba, kuma ba zai taɓa yiwa kowa ya fahimci tasawuf ba. A sahabban sayyidina Rasulullah, to ƙwarewarsu a cikin fahimtar larabci da isassu wajen fahimtar larabci, kowane abu manzon Allah karantar da su ya harfan bi harfin suka koya, amma ban da ilmin taskiya. Ilmin taskiya ba ilimi ne da za a ce wa sahabi na ɗora an ɗora ma abu kaza ɗauki shi ke da ka iya ba. Duk da mun sani akwai bambanci tsakanin ilmin taskiya da halatun taskiya. To da ilimin da halar wani abu ne da yake da buƙatar dole sai an samu tsayayyen jagora. Huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minkum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim. Ba wa yu'allimuhum taskiya ba, wa yuzakkihim. Kuma ƙa'ida ce al-mu'minu mir'atul mu'min, gashi ma a fili yake inda Allah madaukakin sarki yayi magana akan taskiyar nan da kiran mutane akan taskiya, abubuwa ne a jere Allah ya yi rantsuwa da su. Masana larabci sun sani ya yi rantsuwa ne da waɗansu abubuwa a jere wajen guda takwas, kowanne da siga ta abin da ake cewa ma'arifa, kun san shi. Amma da aka zo fagen ilimin taskiya sai Allah ya yi rantsuwa da na kira. Sauran kun sani, wa shamsi wa duha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal layli idza yaghshaha was samai wa ma banaha wal ardi wa ma taraha wa nafsin wa nafsin. Da aka ɗauko ash-shamsu, al-qamaru, al-laylu, an-naharu, as-sama'u, al-ardu, kowanne da al ta ma'arifa. Na rantse da ranar da kuka sani, na rantse da watan da kuka sani, na rantse da ƙasan da kuka sani, na rantse da saman da kuka sani, na rantse da nafsin da kuka sani. Wa'annan kun san su, na yi rantsuwa da su. Ita ma nafsu na yi rantsuwa da ita, ita da ba ku sani ba. Su sun zo da ma'arifa, shi kuma da nake. Falama fujuraha Taqwa qad aflaha man zakka, wanda ya tsarkake ya tsarkake, kamar an ce tsarkake abin da baka sani. Tsarkake abin da baka sani ba. Wannan yana ce abin da baka sani ba yana da buƙatar ka samu wanda ya san abin. Shi yasa sahabban sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Rasulullahi shi ne ka'idin su, shi ne mai musu gaskiya, shi ne mai dora su, har ma yana faɗa musu al-mu'min mir'atul mu'min. Mu'mini ɗan uwansa mu'mini ne madubinsa. Shi yasa duk tumbatsar mutum a ilimi da cikarsa a sani, to yana da buƙatar samun jagoran da zai wa da danginsa shi. Duka karatu ne a zawiya nake, ba sabon abu bane, an sha karantar da ku, an sha ilmantar da ku, ko da ke gani ma a gaban lajnatu sab'a, wanda mun san cewa lajna ce da sirrin saba'a sirri ne na bayan Allah. Da Maulana Shekul Islam yana faɗa yana cewa ko da an ce Ashabul Kahfi ba wanda ya san adadin su sai mutane ɗan kaɗan, ya ce to ni ina cikin mutane ɗan kaɗan ɗin da Allah ya sanar da su adadin Ashabul Kahfi. Ta yaya Allah ya sanar da kai? Ya ce ai su Ashabul Kahfi su ne suka ba mu labarin adadin su. Sai ya kulna salasatun rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum wa rajman bil ghaibi wa yaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum qul rabbi a'lamu bi iddati ma ya'lamu illa qalilan illa qalilan. To ta yaya aka yi ka zamo kana ɗaya daga cikin ce ƙwarai da gaske ce waɗannan Ashabul Kahfi su bakwai. To wa ya faɗa ma a ina aka rubuto? Ce ba ruwaito aka yi ba, a cikin surar dai da suke tattaunawar a nan na gane. Ta ya ka gane? Ya ce a cikin irin hirarsu. Ai hira ce da ta fara da tambayar mutum ya ƙara ƙa'ilu minhum kam labis. Mai tambaya cikin su ya yi tambaya ya ce kwanan ku nawa nan? Ya ce idan da su uku ne sai a ce ƙara labisna yau au ba da yau. Ko kuwa in su uku ne sai lokaci ce ƙara rabbukum a'lamu bima labistum. Ya ce idan su biyar ne sai ya zama ƙala ƙa'ilun minkum ɗaya ya yi tambaya. Ƙala labisna ƙala rabbukum, sai a samu ƙala da ƙala. Ya ce amma ƙala ƙa'ilun minkum, mutum ɗaya ya yi tambaya. Ƙalu labisna yawman aw ba'da yawmin, ita ai mutum uku ne ƙalu. Ta haka sun zama su. Ƙalu rabbukum a'lamu bima labistum, ita ga wasu uku. To ƙalu idan aka haɗa ta da ƙalu da ƙala ya zama mutum bakwai. Irin wannan jagorori bayan Allah da suke nusar da mutane wanda mun sani hatta Ibn Kasir da kansa yana cewa idan mutum yana so ya gane bin jagora na Allah na canza mutum ya maida shi na Allah, kawai ya kalli kissar mutum bakwai ɗin na Ashabul Kahfi. Idan har karen da baya sallah, karen da baya azumi, karen da baya wata ibada, kawai bin su yayi sai ya zama irin su. Duk inda Allah ya ambace su sai ya ambace shi. Duk abin da ya same su na karama sai ya same shi. Shi ba wurin da yayi ba, kawai bin bayan Allah ya sai ya zama bawan Allah. Amma ɗan uwa ba za mu ci zuwa ga wannan ba. Dole sai an yi ladabi, sai an yi biyayya, sai an tsaya an bishe hannai biyayya irin wacce bayan Allah masari kullum suna kiran mu a kai bal adab al adab ya zan sarki fa inna babu dukkan lissafi. Lalle idan ba wannan ladabin, gaggawa da karambani da san dole ne ma sai an ce na kai da ke sauransu, to lalle za su dinga mai da mu baya. Amma mu ya riga ya gama mana karatu, ni da ma kawai zan masa ta'aliki ne, masa godiya akan wannan ƙoƙari da yayi. Allah ya saka masa da alkhairi, shahannan mu Allah ya saka masa da alkhairi, kalifofin mu da suke wafati Allah ya jaddada musu rahma da dukkan sauran shugabanni. Maulana Khalifa Allah ya kara musu lafiya. Ana zan dakata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. An ji abin da na faɗa ko? Kuma an ji abin da aka yi. Alhamdulillah, shahida shahidi na hali ake. Allah ya saka alheri. Akwai wata gaba ta ƙarshe da ya yi magana a kanta.
Ya yi mururin kira maganar ladabi. Ina so in ɗan yi ta'aliki akan ko minti 1 ko 2. Shi duk abin da aka yi nasara, in dai kana mabiya, to ladabi shi yake bayuwa zuwa ga nasara. Da haka kuma ɗariƙunmu gabaki ɗaya, ko in ce sufanci gabaki ɗaya, shi ladabi shi ne ƙofa, kamar yadda Bashir Allah ya faɗa: wal adaba al adaba, ay ilzamin adaba wal zamin adaba ya zasani, fa innahu, ay fa innal adaba babul kalizamci ladabi, kalizamci ladabi. Shi ladabi shi ne ƙofa ga dukkanin wani matafiyi da yake son isa. Don haka mu ƙara kulawa da ladabi a cikin zawiyoyinmu, mu ƙara kulawa da ladabi ga shehannanmu, mu ƙara kulawa da ladabi ga malamanmu, mu ƙara kulawa da ladabi ga iyayenmu, mu ƙara kulawa da ladabi ga dukkan wanda yake da wata fadla. Kuma ba faɗuwa ba sai in mun yi ladabi ga wanda muke ganin Allah ya bashi fadla, shi ne dalilin nasara. Kuma wala Allah su ma waɗanda muke gani sun samu fadla a kan mu ɗin, su ma abin da ya ba su wannan fadla shi ne wannan ladabi. Da haka mu kyautace ladabi. Ba yadda za a yi muridin kowace ɗariƙa ya isa inda zai isa ba da ladabi ba. A jagorori halin su halin manzon Allah. Shi radiyallahu anhu ya faɗa mana irin jagororin da ake yi wa biyayya ta ƙura maliki. Wa murabbiyan kabiran nasihan kamil irfanin imaman salihan. In ka same shi, mallaki ka saka. Sharaɗin shi ne, wa in lam yakun kadhalika la tumalliku nafsaka. Da haka shi ma dole ne sai mun tsaya mun kula da kyau, jagorori su kalli sifar jagoranci. Kar ka zama mai tsaurarawa, kar ka zama, yana daga cikin abubuwan da Shehu radiyallahu anhu suka bashi nasarori a zahirin rayuwa shi ne Shehu radiyallahu anhu ɗaga mutane yake, ɗaga mutane yake. Saɓanin waɗansu da idan suka samu jagoranci sai su yi ta ƙoƙarin tattale. Ba usulubin Shehu ba ne, kuma ba ma usulubin da ake nasara da shi ba. Masu hikima sukan ce duk lokacin da wani ya shiga gaba, al'umma na bin shi a baya, aka samu wasu masu himma suna son su wuce amma suna ganin girman shi, idan ya ci gaba da baza hannu, to fa za su gaji su banka shi su wuce. Amma idan ya gane in shi mai hikima ne, da ya ga wani yana motsi yana son wucewa, sai ya sa hannun shi ya kamo shi, sai ce to wannan sa hannun da kai ka kamo shi ka tura shi gaba, duk inda ya je a duniya ba zai manta da kai ba, zai ɗauka kai ne ka ba shi dama ya zama haka. Sai ce to amma a hakika ba haka ba, ko baka ba shi dama ba, tunda ya tafi da kuma sai ya zo kaɗe ka zai yi wuce. To kar ka yarda a jagora in ka ga wani da haske a ƙarƙashin ka, ka ce za ka danne shi, zai kaɗe ka ya wuce. Kuma in ya kaɗe ka ya wuce, zai riƙa ganin kawai to fa kai da shi in kun buga gobe ma za ka fitar, zai fitar kuka. So da yanzu ma da ya samu kanshi a nan ba da gazo ba, ƙara ne maka. Amma idan da ya taho sai ka ɗaga masa ƙafa ya wuce, har abada duk abin da ya zama zai lissafa cewa kai ne ka taimaka masa zama. Dan haka Shehu radiyallahu anhu duk waɗanda ya tare da su yakan ba kowane mai baiwa dama a fagen da yake da baiwa. Mun sani Shehu radiyallahu anhu a Madina Kaula, in ana magana harkar ilmantarwa, akwai waɗanda ya ɗauka yana garin amma ya mai su malamai da ‘ya'yan shi da ‘ya'yan almajirai, ya ce duka ga malamai, kuma ya ja musu kunne su yi waɗannan malaman kowane irin ladabi. Akwai waɗanda ya aje su don su zo su karantar da Alƙur'ani kamar shi Muhammad Rabani da ‘ya'yan shi guda biyu. Akwai wanda ya kawo su su karantar da ilimi kamar shi Ahmad Cham ko da ire-iren waɗannan. Sannan daga wani abu, Shehu radiyallahu anhu da yake cewa fa ta'lamu man fil khalqi anna alayhi wa man minni wa da'idu kama Na nesa da kusa. Dole jagorori mu koya, su koya daga Shehu radiyallahu anhu ta yadda ya jagoranci al'umma shi ne kowace irin dama in ta samu. Yadda ya faɗa ya ce wal ba'idu kama da radin wannan alfara, to haka aiki. Akwai Sheikh Umar Yang. Sheikh Umar Yang ba wannan ba Umar Fai ba juki ba ne. Akwai wani dattijo abokin Shehu Tijjani, mazaunin Kaolack ne, har yanzu yana nan da rayuwar shi. Shi yake ban labari a 2020 ma da shi a Maghrib. Lokacin da Shehu Tijjani ya dawo daga jiya daga Faransa, ya tsaya a Morocco, a Rabat, ya daɗe sosai kafin ya isa gida. To suna tare da Shehu Tijjani. To a nan muka haɗu da shi a masaukin Shehu Tijjani, mun yi fira da shi doguwa. Daga cikin abin da yake faɗa, ya ce Shehu radiyallahu anhu ƙasa, wata ƙasa a duniya, wata jami'a a duniya da ta fara bashi scholarship ita ce jami'ar Qarawiyyin da ke Morocco. Ya ce suka bashi scholarship na mutum 10. Da aka bashi wannan scholarship na mutum 10, ya ce sai ya ɗauki ‘ya'yan shi su biyar, sai ya tsinto daga ‘ya'yan almajirai mutum. Ya ce ni ina cikin biyar. Ya ce don haka ni ne ina ɗaya in ce, ya ce mu ne waf na farko da suka amfana da scholarship ɗin da Shehu ya samu a wata ƙasa kafin Masar su fara bashi scholarship. Ya ce wannan ya faru a 1961. 1961. Ya ce da muka zo muka zauna a Maghrib, a Fas, duk abin da Shehu ya aiko yakan rubuta wasiƙa cewa ga abu kaza nan a kawo mana, amma a raba daidai kar na wani mutum. Ya ce shekarar mu ta farko sai aka samu wani rigima tsakanin wasu ɗalibai a cikin jami'a da hukumar jami'a. Sai aka riƙe jami'a. Sai aka zo ana kakkawa ɗaliban duk da suke da hannu, aka yi bincike duk da suke da hannu, sai aka gano su aka kore su. Sai ce to a lokacin an samu ɗaliban da suka zo daga Senegal suna da yawa waɗanda aka samu da laifi cikin wannan hadisi. Ya ce to da aka gama sacilin komai aka ce duk wanda ba da laifi ya dawo. Ya ce sai aka dawo da mu. Ya ce farkon zuwan mu a hostel na makaranta muke a ba mu abinci, ba a biyan haya, ba a biyan su na makaranta, ba abin da ake biya. Sai ce amma da za mu dawo sai Shehu radiyallahu anhu ce to yanzu abin da darasin zaman ku ya koya mu shi ne, ashe a cikin ɗalibai akwai gurɓatattu. In dai har za a samu ɗalibi yau malami da hukumar makaranta zanga-zanga, ai ya gurɓata. Sai ce to ban yarje muku ku ci gaba da zama a hostel tare da gurɓatattu. Ya ce sai kama musu hayar gida, ya haƙura da maganar masaukin kyauta, shi yake biyan kuɗin abincinsu, ya biya kuɗin haya, biya kuɗin abincinsu. Ya ce ƙarshe shi bayan nan ina zaton 1963 sai jami'ar Azhar suka fara bashi scholarship. Sai ce to ga scholarship daga Azhar, wanda duk yake buƙata daga waɗanda suke Morocco su juya su tafi Azhar, ya ba su dama. To abin da ya faru, akwai waɗanda su ƙauyen suna da wani abu, duk karatun da kake da shi idan ka je ba za ka ce ina mustawa kaza ba ko su baka matakin gaba. A za su saka aji su ma jarrabawa tahdidin mustawa. Za ka iya gama secondary school a nan, ka je kana neman jami'a sai su dawo da kai primary three based on yadda suka ga wasan ka. Da haka ya zana musu sunayen wasu, ya ce akwai da wane da wane da wane da su da aka ji sai zamar da aka yi tahdidin mustawa sun samu aji na ƙasa. Wannan damar ta Azhar ta zo sai suka ce to suna samun transfer zuwa Azhar. Sai suka shiga Azhar. Ya ce ni sai aka bar ni a nan da ni da wasu. Ya ce a nan na ƙare karatu na har na kai jami'a, ya ce har na yi masters, har na yi PhD. Bayan ba shi ya kammala. Ni nake son faɗa a nan? Jagorori sai sun mai da 'ya'yan zawiya ta gidansu. Da ɗan da ka haifa, da wanda ya zo ya ɗauki kanshi ya baka, to ka mai da su duk 'ya'yanka. Wannan shi ma manhajin Shehu ne radiyallahu ta'ala. Wato abin da yasa nake wannan maganar ta'aliqin da yake akan maganar da shi da zai yi maganar ladabi ladabi ɗin nan, hakika akwai wajibin mu ne mu ne, amma dole wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wani sahabi, Ya zo ya yi wani rabo, ya ba wani ɗan shi wani dukiya bai ba wasu ba. Sai ce ka taimaka wa ‘ya'yanka su iya maka biyayya. Wannan kalmar abin dubawa, ka taimaka wa ‘ya'yanka su iya maka biyayya. Da haka dole su ma jagorori su taimaka wa muridansu don su iya kyautata musu. Ta hanyar su ma su ada'in wajibinsu na jagoranci, su kuma muridai mu yi ada'in wajibin muridai. In an yi haka, to lallai an tafi akan nahajin Shehu radiyallahu anhu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana tawfiki akan wannan. A da ƙarshe, kamar yadda Maulana Modibo ya faɗa, ina godiya wa shi Alhaji Sani Waje, wanda da gudunmuwar shi ƙwarai jin cewa za mu zo, za mu wuce Yola. Ya ce ai lallai in an zo Gombe za a kwana, lallai lallai ya kamata a zo zawiya a yi ziyara, a gaida halifa, a yi sabunta zumunci. Sannan inda dama tun da ana tare da Sheikh Nur ya harraƙa mu, ya ƙara mana shauƙi da karatun diwanin shi. Wannan shine abin da tun da muka taho, tun da asuba ya fara waya. Ƙila ban san ko so nawa ya mun waya ba. Da wahala a yi minti 30 sai ya kira ni ko na kira. Na san kuma yadda yake ta kira na, haka kuma yake kira na. Lokacin da muka shigo masauki sai ce ai to mun yi magana da suna ce na yi hanyar ku ba yanzu. To shi ne abin da wani bai faɗa. Saboda haka Alhaji Sani, Allah ya saka masa da alkhairi, Khalifa Allah ya ƙara masa lafiya, Khalifa muna gaishe ku, muna ziyara, muna neman barkan ku, muna kuma fatan Allah ya ƙara muku lafiya da yarda, Allah ya ƙara jagoranci, Allah ya ƙara kusanci. Wannan lajina saba din Allah ya ƙara albarka cikin ta, da albarka ce. Allah ya ƙara albarka cikin ta, Allah ya riko da hannayenta, Allah Tabaraka wa ta'ala ya iya musu duk abin da ba za su iya ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu cikin dukkan hidimunsu da kuma yarda da su da ayyukan sa, barkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari Maulana Dr. Idris Usman Hadejia Sharif, Allah sa ka da alkhairi. Abin da aka gaya mana Allah ba mu ikon tsayawa a kai, Allah sa mu amfana. Sannan Maulana Sheikh Munir Boza ya yi ta'aliki, Allah sa mu zama muridai da ake buƙata kamar yadda aka gaya mana. Ta tafiya ce tafiya ce tafiya, mu zama tsakanin Khadiru da Annabi Musa. Kar mu samu hazafi na gobe yau ne, muna fata a ɗore. Kuma mafi yawa kusan yanzu abu da ake fama ke sai an tafi an tafi. Yanzu da yake mun zo wani zamani ya kama kana mun samu dama dole har ga nan mu ina da tunani. Wani zamani ne zo wani mai haɗari ya kama kana har shi yake canza. Wallahi ka san matasan mu. Na san mutum yana da ƴar riguna da ƴar mota da abun nan, wallahi sai ya tsallaka. Ya bar mashayarsa Allah ya koma kawai yayin shehi wallahi. To kaga fa ba ya ya ce ko ina ko mutum ya raina gidan ubansa ya je gidan uban wani ya zama gidan ubansa, ai ba zai yi ba, ko wani lalace ubansa ko wani lalace wani. To ana samun wannan matsalar. Sannan wani abu kuma yakan faru a kan mukullahu shehinan mukan samu masu raɗa kansu. Eh, mutum ya naɗa kansa shi shehi. To haka kuma wanda ya naɗa kansa ta ina za a yi abu kirki? Muna fama da wannan kamar yadda kuka sani. Kuma yawanci idan mutum ya naɗa kansa, kansa ba za a yi kirki ba, don kansa zai gyara. Wannan baiti da gana shi wannan wani murabbiyan ɗin nan sai ya ce da shi yake. Kuma ko ɗaya bai da shi a cikin, ko ɗaya bai da shi. Amma ya cire kuma ya ce la tattabi li ghairihi fil alam. Kaga yadda kawai ga ni kadai. Haka ake fama. In ka ce za ka gaya musu gaskiya, a ce kana hasada ko shehinsa, a'a baka gane shehinsa ba, ta ma dai kai magana. Ya zan kana magana sai ka zama to wani kamar duk a cikin mutane. To wai kana faɗa da shi ne. So wannan matsala ce wanda ta shigo cikin ƙwarai da gaske. Muna fata dai za a ci gaba da kiran Allah ya fitar da mu albarkar manzon Allah. Allah sa mu zama sadiƙai kamar yadda kuka faɗa ne. To alhamdulillah, lokaci ya ja kuma ga kuma na halin tafiya an gaji, ga kuma jama'a sun jima a zaune. Kusan items da suka rage mana kamar ƙwaya ɗaya zuwa biyu cikin ƙafila, za mu nemi ɗaya daga cikinsu ya gaya mana ko da kalmomi guda biyu. Sannan ita ƙafila dai mutum bakwai ne, amma kuma ta fi mutum 100.
Su dai mutum bakwai kamar su ne masu ƙoƙarin yunƙuro da abubuwa su nemo a taya su aiki. Saboda haka mukan sa da yawa in ake taso a nemi wajen su a sa dan a yi aiki, saboda dama ce aka samu. Saboda haka duk wani matashi yana tare da tafiyar, kuma duk abin da za a kai tsara zuwa ba da mu yi magana yadda ya kamata. Saboda haka muna da su, kuma a nan ma muna da matasa da ɗaya daga cikin masu sabon tafiya ne, shi Adamu Abu Bashar, wanda abin da ake tare da shi ake yi. So shi da kuma mutum ɗaya daga cikin ƙabila za mu sauko da ɗan minti 2 ne ko 3. Eh, lajina ba ƙabila ba, lajina. Aka kuma na abubuwan ka san kwarjini ko yake kawo. To ga coordinator, national coordinator, ga kuma national abunan da'awa, chairman da'awa na ƙabila na Najeriya gaba ɗaya. Dole na ina ta hayyuri ma a yi muku uzuri, na dace da ni haka ne. So cikin lajina to saba su ma suna nan, ba zan ce wani ko wani ba, duk wanda suka zaɓa a cikin su yayi. Ma Tijjani Shan Ma Tijjani Umar Titi yana nan, a sai di Aramu Malawa yana nan, sai di Malam Shafi'u da kamar ba gashi ba ya tafi. So za mu ba su dama ɗaya wanda ya ga kuma ɗaya zai ce wani abu, ɗaya ce wani abu ma duk fari ma babu laifi a cikin da ba daɗewa za mu yi ba. So kafin su ɗin za mu ba mana da abu bashari, saboda na ga kuna miƙe miƙe, wanda ya miƙa, wanda ya miƙa, wannan ku sai tile in mun dawo kan mu sai a gaba abu da za a yi insha Allah. Mala da abu bashar sunna.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Alhamdulillah, abinda wannan shahararren namu suka faɗa mana abu ne da yake da muhimmanci ƙwarai da gaske. Sun gaya mana manhajin Shehu radiyallahu anhu da inda ya bi ya je wajen. Shehu radiyallahu anhu za mu iya cewa tsakanin da shi muna hango shi ne sosai. Amma abin da nake so zan ba mu misali da masu ranmu wasu da yawa da nan yawanci ba yi masu yawa. Wanda zan ɗauka ɗaya tun mashhuri shi ne Maulana Sharif Ibrahim Ahmad Al-Muqri. Shi ne imam namu. Wato yanzu a yanzu dai kowa ya san wato ya doshi zuwa inda yake nufi. Ma'ana ya ci nasara a rayuwarsa. To, ta yadda ya bi ya ci nasarar nan, kan ka je gun Shehu radiyallahu anhu. Yana da muhimmanci mutane da yawa su san wani abu kaɗan daga yadda ya bi ya isa inda yake nan. Shehi Allah ƙara masa yarda mai sallamawa ne ga mutum biyu, da shekinsa da mahaifinsa da iyayensa sosai. Wata rana ya gaya min baki da baki, ya ce wata rana an je maulidi na dubu, sai mutane suna ta kwana da Sharif suna tafiya. Ya ce to yana so shi ma ya ban kwana ya tafi, yana da ɗan uzuri, amma sai ya zo sai nauyi sai ya hana shi. To da ƙarshe ne da ya zo sun yi ban kwana su tashi, shi ma sai ya nuna dai zai yi ban kwana. Sai Maulana Sharif ya ce, ya Ibrahim, na mayar haƙurinka ya fi haka. To wannan kalmar da Sharif ya gaya masa, sai to da littafin dubu zai karanta a tasawuf bai zai samu tasiri ba. Na mayar haƙurinka zai fita. Ma'ana wato ka zauna ne na sallame. Muridai dole su zauna ƙarƙashin umarnin shehanansu sai an sallame su. Na biyu, ya taɓa gaya min wata rana shari'a ya kira shi lokacin ya yi aure ya haihu yana aikin gwamnati. Ya ce sai da ya sati a falon shehi. Sai dai shehi ya fito ya gaishe da shi, shehi ya wuce. Shehi ya dawo ya gaishe da shi, shehi ya ce kana bai ce masa. Duk halin da yake ciki ma ya sani. Da ƙarshe kuma ba abin da ya gaya masa, kawai addu'a ya masa ya ce to sai ka. Shi kenan. Kaga dai ya je inda yake, ya je inda yake so ya je. A wata rana yana kasuwanci da yana kasuwanci irin na kiwon kifaye da sauransu. Sai wani ya yi wani rashin gaskiya cikin harkar.
An je sai aka samu ya yi rashin gaskiya sosai. Sai abu bai yi daɗi ba, ni da shi muka je wannan. To sai ga kamar na damu sosai. Sai ce min wane dai magani na ma. Ya ce min ɗalibai masu kashi ce na cikin su Maulana Shehu sun ce min abin da zan yi buƙata da shi a rayuwa na gaba ɗaya ba zai sha wahala ko wajen neman sa. To sai me na zo ina wannan abu ne shi ke. To kaga dai tafiyar ake. To kuma yanzu a inda ake nan an je kusan inda mu yanzu mutane masu hanya za su ce ya cimma burinsa. Wata rana ya faɗa mana, ya ce zai gama aikin gwamnati da wuri. Matsalar lokacin baya suna ba wa masu yin na zama farfesa suna ɓata musu lokaci sosai. Sai ce in Allah ya yarda ni ba za su ɓata mu lokaci. Sai ce baka tambaye me yasa ba. Sai ce saboda na ɗauka wa Allah alƙawari zan gama aikin gwamnati da wuri in kama aikin. Kaga an gama kuma an gama an kama aikin gwamnati inda ake tsaya. Saboda haka dai wannan misalai ne na inda shi yanzu yake ya zama kowa yana ɗan ido yana hango shi, kowa yana burinsa. To ga yadda aka bi. Himma kuma dama ba ya wanda ya san lokacin da suke fara da Sheikh Ahmad ina Sheikh Tahir Usman Bauchi radiyallahu anhu, wannan muzakarar nasu da suke na Bukhari, wato abun ban kaye ƙwarai da gaske. Himma ce. Sa kawai shi Shehu Sheikh ya gan shi yakan tuna sai ji Ahmad ta wannan. To himma, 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 idan mutum kari abu to zai ce ba wannan abun ba zai ƙara faruwa in Allah ya zai ƙara faruwa. Aka samu wani abu zai ce kaza ɗin nan in dai ni ne to ba zai ƙara faruwa. Kuma duk dai ne abubuwan da aka yi hakan ba su ƙara faruwa, an wuce wajen an yi nisa ƙwarai da gaske. Wata rana wani shariki ya zo Zaria, an majalisi, sai wani yana ba zai ba da hadiya, ya wuce ɗan 200 lokacin manyan kuɗi, ya wuce ne da ya je can ₦10 sai ya ɗauko ta zai bayar. Shi ko shi yana kusa da shi ja 200 ko sai ya buga shi. Kuma shi yana cikin wanda suka yi karɓi shariki. Sai ke ce insha Allah wannan abu ba zai ƙara faruwa. In yi baƙo ko mu yi baƙo shariki ya zama sai an zaɓi ₦10 ya hikiya a bashi, wannan ba zai ƙara faruwa. Wato zai tsaya ya yi komi. To wannan dai shi ne inda shi aka bi kuma an je inda ake. Kuma yanzu mun ji ga waɗannan wanda sun sha daga gare shi, sun karanta mana diwani, sun fassara mana ma'anonin diwani, wanda in ka ji za ka ji daga kaman gare shi. Shi kuma ya faɗa min, ya ce min wallahi ya karanta diwani wajen Shehu Ibrahim radiyallahu anhu daga farkonsa har ƙarshen. Ya ce kuma karkace a wani gaibu aka yi. Ya ce a'a, muna karatu mu je mu kwana, gobe mu ci gaba. To sai kuma ya gaya min wata rana, ya ce wannan ban yi gaskiya kowa har abada. To ya ce min wata rana yana tuƙin mota, sai na ga yadda ya wani ƙofa cikin ya wuce, sai ta kawo kana tuƙin mota sosai. Sai ce na fiye diwani akan mota. Ya ce akan diwani na zama dokta. Lokacin yana dokta yana samun ma dokta. To mun ji hanyar aka bi ba a yi fara ba. Wannan hanyar da ita ce miƙaƙƙiya. Saboda Allah ya azurta mu da binta. Insha Allah za mu yi da su. Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Saboda Allah. Allah saka mu da alkhairi. Kuma Allah kai mu lafiya. Dan inda za mu je in dubu ɗaya ne. Da ba mu yanzu ba ta gayyata na. Ka saka in kwana da sosai wajen. Amma shi ya kira ya ce ya kamata ka je. Sai ce kai ya ma kama ya ma ka je shi shi ne insha Allah. Allah kai mu lafiya insha Allah. Mun gode, mun gode. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi. To alhamdulillah, mun saurari Sayyidi Sheikh Adamu Abu Bashar, kuma mun ji yadda ya ƙara jan hankalinmu Musamman akan himma ɗin da kuma tsayawa da jajircewa akan dukkan abu da aka sa gaba. Kamar yadda Maulana Shehu Tijjani da Lamu yake faɗi cewa ita himmar ɗan adam tana da ƙarfin da abu ko a rashin yake in ce zai ɗauko zai ɗauko. Wannan magana shi Tijjani. Kuma ya faɗa cewa yana cikin al'ada ta ba na fara sai na ƙare. Haka ko Shehu Tijjani ya faɗa. Baya fara sai ya ƙare. To kaga wannan ya zama kamar wani karatun gidanmu ne. Haka ya kamata mu dage. Allah ya taimake mu. Sannan cikin himma na shi Maulana Professor Ahmad Ibrahim Maqari, wanda Allah ya ƙara nunawa ya ƙara bayyanawa. Duk wanda ya san shi ya san sha'aninsa kuma yi don Allah. Kawai iya abin da ya faru a cikin satin a Najeriya ya isa mu gane matsayinsa wallahi. Aka nuna yara cikin wulaƙanci, cikin ƙasƙanci duk Najeriya. Ba wanda ya fara fitowa ya ƙalubalanci wannan abu sai Professor Ibrahim Maqari. Kuma abu mamaki a Abuja, Abuja ma a Central Mosque, a kuma duniya. Da Allah baka ga da yayi magana ba har an sake yaran. Kuma ka duba irin hidiman da ya musu. An ba sai an gama ba, abu ne a fili. Da 'yan siyasan da malaman da kowa, ba wanda ya fito ya tinkari wannan lamarin sai shi. Kuma ka duba yana tinkarar lamarin, Allah ya shiga lamarin. Ba a yi sati da magana ba ba, dan yana ganin Asabar ya yi magana a karatu sanar mawaƙa ɗin nan. To Asabar ɗin bata kewayo ba saboda maganar da ya an sake su, an sallame su, har an je mataimaki shugaban ƙasa da kansa ya je wajen sallama su. Ga kuma hidimar da Maulana Professor ya musu na ɗinkin kaya da za su sa su koma. To kaga wannan ya nuna mana jajircewa da tsayawa kan gaskiya. Wani yana cewa shi baya tsoro ne, yana Central Mosque ce to dama shi ya nema ne. Ai kan kana tsoro ne ma kai sai ka yi haƙuri ko ƙarya kai ka ce gaskiya ne ranka yi. Amma ne muka aka yi kuma ya sha faɗa ya ce wannan limanci a daina damuwa, musulunci kamar ministry ne. Duk inda aka je ka kai aiki, ka je ka yi aiki mana, ai ba aiki aka rasa ba aka zo ana limanci. To saboda haka muna ƙara ɗaukar izina da wajen su ƙwarai. Allah ya samu kamanta da irin hidimarsa da himmarsa, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai kafila ɗin tana da taro, duk da dai ba a ajiye rana ba. Idan sun walana shi dakta sun je Yola, ina tsammanin akwai cewa Mubi kamar ɗaya da na ji alayi halin da ko Asabar ko Lahadi akwai zama na musamman da kafila za ta yi a matsayin jagororinta sun zo, kuma ga irin yadda take ƙoƙari. Saboda haka alhamdulillahi, idan Allah ya sa sun dawo dai muna da kyakkyawan zaton cewa akwai zama na musamman da za a yi, amma zuwa yanzu babu takamaiman rana kuma babu takamaiman waje, amma dai za a ji gayya insha Allah cikin lokaci idan Allah ya sa an ajiye lokaci kuma an ajiye waje ne. Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah za mu ba ɗaya daga cikin mutanen mu na Lajnatu Sab'a su ɗan ce wasu kalmomi kaɗan, daga nan sai mu yi addu'a insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا همة الشيخ بيننا بهذا المحضر وتعطف بنا بركة لنا بالزفر. Jawabanmu ba za su yi yawa sosai ba. Jawabai ne guda uku a madadin Lajnatu Sab'a. Jawabi na farko dai shine jawabin godiya. Muna godiya ta musamman da su wa'innan baƙi namu da suka yanke dukkan uzurorinsu na kan hanya. Musa Asabar shi min al-azab, amma kuma suka zauna da mu a cikin wannan dare mai albarka, muka amfana da su. Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan muna ƙara jaddada godiya da shi khalifan mu da ya karɓe mu, shi Alhaji Sani, da ya ta hidima cikin wannan ainihin tafiya kamar yadda ya saba. Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan kira shi ne jawabi na biyu, shi ne kira. Muna kiran junanmu gaba ɗaya mu 'yan Lajnatu Sab'a da sauran duk wanda muka halarci wannan wuri na cewa dukkan jawaban nan da aka yi ba da wasu ake ba, da mu ake. Musamman jawaban da aka yi duka, idan muka lura za mu ga sun koma ne kan abubuwa guda biyu, wato shine a Wato niyya da kuma yin aiki. A yi niyyar yin aikin, sannan kuma kar a taƙaita iya niyya ne ya zama an yi aikin, wanda kuma aikin da zai yi ba dole sai an tsara yadda ya kamata yi a yi shi, kowa sai ya yi tahqiqin kuɗinsa da maƙasid da yake so ya cimma a cikin rayuwa. Sannan har yanzu a cikin kiran da zan yi mana, musamman ɗan uwan matasa, karatu fa yayi baya sosai, zaurukan mu duka sun zama kufayi, wanda kuma hakika haka ne zai zama mana alheri a can gaba. Dan Lajnatu Sab'a tana tahowa, amma tana leƙa baya, tana ganin kura yana tashi sosai, kamar yadda aka yi jawabai na yanayin zarmewar wasu na ganin cewa in ka samu shehu ba sai ka yi karatu ba, alhali kuma shehu radiyallahu ta'ala anhu karatun ya zo da shi, kuma karatun ya yada gaba ɗaya. Sannan ɓangare na uku shine muna roƙon addu'a gare su a cikin wannan tafiya. Kamar yadda muka sani, addu'ar matafi karɓaɓɓiya ce. Muna roƙon addu'ar su akan wannan niyya da muka yi na ƙoƙarin ganin mun hidimta iya hidimar da za mu iya yi, muna masu uzuri ba su ba da uzuri, to su taimake mu. Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu, ya kiyaye mu da dukkan abin da yake ainihin na jarrabawa na wanda ake tinkara lokacin da aka tashi za a iya aiki na Allah. Mu sani duk abin da za a yi na amfanin al'umma, wato sai an samu ƙalubale, shi dan ya shigo ciki. To muna roƙon su yi mana addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye mu da ribatu shaytani, Allah subhanahu wata'ala ya tsaya mana cikin wayannan lamura, Allah subhanahu wata'ala ya saka kowa da alkhairi. Dare yayi kuma suna kan hanya da gajiya na tafiya. Muna godiya, muna godiya, muna godiya, Allah ya saka musu da alkhairi. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A mun saurari wannan ɗaya daga cikin abokan tafiya ke da nan ta saba, shi ne Maulana Sheikh Tijjani Sheikh Umar Titi. Alhamdulillah, shi ma mahaddacin Qur'ani ne. Yanzu yana digirinsa na biyu, shi ma na kusa da shi mahaddacin Alƙur'ani ne, sai ni ma lawar kenan. Sannan shi ma ya haɗa digirinsa na biyu. Alhaji na dai ina ga kuma da ta kula sun kai mutum huɗu ko biyar, kuma dukkan su digiri biyu ne, kuma ana da uku. So muna fata za a taya mu da addu'a, Allah ya ƙarfafe mu, Allah ya sa mu biyo sawun ku. Babba abu da muke fata, Allah ya wanke zukatan mu kamar yadda dai zukatan ku suke wanke, mu fuskanci Allah mu yi na marina, Allah mana jagora. To insha Allah ba za mu tsaya wani dogon abu ba, mun yi abu da ya dace. Sai dai ina so zan ba da shawara a raɗin kaina, ban yi shawara da kowa ba. Idan mun yi baƙi irin waɗannan, mun fi mai da hankalinmu wajen yin hadiya idan an yi baƙi daga waje. To da gidan me suka mana? Ba su ba wanda ne shawara da shi wallahi. Kawai a raina ne daga cewa me yasa mun yi baƙi ko mun gansu da rigunan su ya fi namu kyau, ko da motocin su ya fi namu kyau, sai mu bar hadiya. Ai hadiya yi wa kai. So da Allah ni ina roƙo mu ɗin nan da muke nan da wanda suke ƙasa, kowa ya motsa, liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qadira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Kowa ya nemi wani abu na hadiya. Abun farin ciki ne su ga masoya ne suka ba su. Yawan mota Maulana Sharif Umar ya sha faɗa da halifan Shehu Manzo Allah cikin sa rahama. Aka kawo hadiya irin da ya mu haka, kasan za a kawo 50, 100, 200. To da aka tashi kawo sai ga an kawo kuɗi rafa rafa, sai ce ina kuɗin da masoyansa suka tara mana. Su ya karɓa yake ajiyewa ya amfani da su, wancan ma ruwansa da su wallahi. To masoyi in ya ɗauka ya baka ₦50, ka fi jin daɗi da farin ciki don ka san dan Allah ya baka, fiye da wanda zai ɗauko dami dami ya baka, wataƙila akwai abun da yake ɗan buƙata ne ko? Kamar yadda Shehu Tijjani ya gaya wanda ya ba da hadiya, mutane ba sa ba da hadiya illa li aghradi anfusihim, sai da wani abu a zuciya. To saboda haka mai hadiya, ni ma mai magana ga da shi na faɗa ko mu ba zan ba insha Allah yanzu. Na san mun iya ta muruna nasu bil sai a faɗa a yi shiru, to kowa ya bayar, Allah ta bike mu. So insha Allah za mu ba wa da komai ya kare ku. To mun to shi kenan, muna musu godiya. Wala ko ruwa ba su sha ba haka suka tawo. Mun gode, Allah saka alheri.
Allah ya basu mun ce da ku lafiya, Allah ya kai ku lafiya, ya dawo da ku lafiya, ya bai da ku lafiya. Allah ya sa samu wata kula tana irin fulani da Yola, Shehu Munir. A ƙara ma da Shehu Munir. Au bai da? To amma ba tambaya ko waye ba.
Tun da muka tafi nake wannan addu'a, ashe Allah ne ya amsa.
Allahu Akbar. To insha Allah ga
Akwai masu daidai, akwai masu
Akwai masu babu. To insha Allah ga makala bayan addu'a ko kuma tunda iza waƙa ce za mu yi zaka ba. Insha Allah. Eh, ga kuma Isra'ila za mu yi ƙoƙari a kulla wani abu. To Allah ya jagora farkon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba su Abdurrahim zai yi mana addu'a insha Allah. Kuma ba shi ya amigo kawai shi. Shi Abdurrahim shi ma da za mu ba wa mana addu'a ɗaya ne daga cikin ƴaƴan maulan mu Shehu Wani Tukur. Alhamdulillah suna cikin jajirce, suna cikin sha'anin mu, yana saka mu da alkhairi. Za mu ba shi zai yi addu'a. Akwai kuma ɗaya daga gefen hagunka, Sheikh Abdul Latif, shi ma ɗa ne ga Maulana Shehu Wani Tukur radiyallahu ta'ala anhu. To ga su suka yi dama da hagu. Duk ƴaƴansa ne na haihuwa sosai, ƴaƴa ne suke bai. Allah saka musu kuma dukkan su nan muna alfahari da su. Kowa ka sa gaba jagora. Gaba ɗaya su. Muna yi Allah godiya, Allah saka muku da alkhairi. Su akwai sai da mana addu'a.
وبالقرآن العالمين ومن القلوب الفائزين ومن الخلائق والممكن ومن الأمراض المعصومين وفي كل ما جميع آخرتنا حمد وبنعمتك شاكرين وبطاعتك عاملين وبالفتنة سالمين وبالجنة خالدين وفي القبر ثابتين وبالخير وارجون إلى جنتك سابقين وعلم ساكنين وبالنظر إلى وجهك الكريم وجماعتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. عليه الصلاة والسلام إلى المصطفى من جاء بالرحمة القائمة. عليه الصلاة والسلام صلاة بها كل المقامات تجلب. عليه الصلاة والسلام بها يسهل الأرزاق والعيش والقوت. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.